ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake maimaita mana wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kad atakum shahru Ramadan shahrun mubarak." Annabi ya ce, watan Ramadan ya zo muku, wata ne mai albarka. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wadda yake 18 ga watan biyu, miladiya tana 2026. Muna roƙon Allah ya sa mun shigo a sa'a. Allah ya mana gamdakatar da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mu cika da imani. Wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah ya saukar da aminci cikinta. Waɗannan fitintinu da rigingimu da rashin aminci, Allah ya ɗauke mana. Allah ya mai mana gurbinsa da aminci. Jagororinmu da shugabanninmu, muna roƙon Allah ya shirye su, ya gyara al'amarinsu, ya daidaita al'amuransu. Allah ya musu jagora cikin ayyukan alkhairi da za su tsira, waɗanda suke jagoranta su ma su tsira a duniya da lahira. Malamanmu, iyaye da dukkan sauran al'umma, muna roƙon Allah ya ƙara albarka na rayuwa da zuriya. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da aikin alkhairi. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Karatunmu na tafsirin bana za mu ɗora ne akan tafsirin da muke na Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 102 a cikin Suratul A'raf. So yau za mu tashi a farkon aya ta 103, wadda kissa ce ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam ita ta ban sha'awa, na ga ya kamata mu yi tafsirin bana a kanta. Rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam kai tsaye tana kamanceceniya da rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cikin ulul azmi minar rusul, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Annabi Ibrahim, to zai yiwu na ukunsu shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa alaihi salatu wassalam kalimullah.
Wannan suna na Musa, Musa, Musa alaihi salatu wassalam an ambace shi sama da sau 130 a ƙur'ani. Ƙissarsa ta zo sama da wurare 30 a cikin Alƙur'ani. Kai daga jin haka ka san akwai darussa a rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa shi ma zakaran gwajin dafi ne wajen tsayuwa akan gaskiya da tsage gaskiya da kuma jagorantar al'umma kan abin da zai zama alkhairansu na duniya da lahira. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, cikin ƙissoshinsa idan Allah ya buɗe ƙirjinmu za mu ɗauki darussan da sun ishe mu rayuwa. Tun daga farko na tashin Annabi Musa, wadda ke tabbatar mana da cewa wallahi Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne kuma abin bauta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna yana farautarsa tun kan a haife shi. Tun kan a haife shi ake farautarsa. Ya dawo aka haife shi, ya kuma zo ya tashi a hannun wadda yake farautarsa. Banda Allah akwai wadda zai iya yin haka? Za mu karanta mulki irin mulki na Fir'auna, mai mulki irin Fir'auna da Allah kan ce wa Fir'auna dhil autat. Iko aka yi irin ikon da in dai na kafirci ne da zalunci, ba wanda zai baka wani misali na mulki na zalunci irin na Fir'auna, amma bai iya murkushe Annabi Musa ba. Dalilin kuma wallahi saboda Annabi Musa yana tsaye akan gaskiya. Inda ya ratse, wallahi da an cin mishi. Duk wanda ya tsaya ma Allah, wallahi Allah zai tsaya mishi. Duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Abdullahi dan Abbas tun yana ɗan ƙaramin shi, ya ce iya fazillah ya faska, ka kiyaye Allah, ka tsare Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah sau da kafa, ya hafaska, Allah zai tsare ka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yace mishi ka kiyaye Allah, ka tsaya ma Allah, Allah sai ya tsaya maka, ma'ana Allah sai ya zama gatanka. Ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yace ka tsaya ma Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bi Allah sau da kafa, Allah zai tsaya maka, Allah zai zama gatanka. Ai kai in baka iya saba alkawari ba, Allah ba zai saba ba. Idza sa'alta fas'alillah. Yace ma Abdullahi dan Abbas, in za ka roƙa ka roƙi Allah. Duk wanda kake ganin za ka juyar da roƙonka zuwa gare shi, wallahi ko ka sani ko baka sani ba, shi ma yakan ɗaga hannu ya roƙi Allah inda yayi imani. Wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimako. Duk riƙansa, duk kaiwansa da kawowansa, wallahi shi ma yana bukatan taimako. Sai ya ce ma Abdullahi dan Abbas, wa alam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Yace kuma idan da al'umma za ta haɗu, duk duniya a haɗu a yi mitin, mitin ɗin kawai yaya za a yi a ciyar da kai gaba. Ya ce mishi wallahi duk duniya in sun haɗu ba za su iya ciyar da kai gaba ba, sai ci gaban da dama Allah ya rubuta maka, kuma ko ba a yi wannan mitin ɗin ba za ka ci gaba. Wala wujtama'u, kuma in duk al'umma da su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, akan su cutar da kai da wani abu, a haɗu a yi gangami, duka wannan gangamin na yaya za a yi a ga bayanka ne a cutar da kai, lam yadurruka, ya ce wallahi ba za su iya cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, sai dai sharrin da dama an rubuta shi zai same ka. Sai ce kuma rufi atil aqlam wa jaffatis suhuf, bakin alƙalami ya bushe, wannan babu canji. Wannan yasa abin da Allah ya nufa game da Annabi Musa, a hannun maƙiyansa ya rayu, amma sai da ya zama haka.
Sai da ya zama haka. To yana daga cikin darussan rayuwar Annabi Musa tashinsa, ka fahimci wallahi ba wani magabci, na rantse da Allah, da ya isa ci kafanka in ba da izinin Allah ba. Ka duba rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, matsalolinsa na cikin gida ne, amma ba su hana ya kai inda Allah ya nufa zai kai ba. Ka yarda da haka, ka sake zuciyarka akan haka, wallahi haka abin yake. Duk abin da ba haka ba, wallahi sai dai ya baka tsoro, amma ba abin tsoro ba ne. Yana daga cikin darussan rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam tsayawa wajen neman hakkin mutanensa Banu Isra'il, yadda Fir'auna ya tasa su a gaba da zalunci, da kuma yadda ake neman hakkin. Ba wadda zai iya zuwa da wani tsari, dukkan tsarin a ce tsarin ya haura tsarin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in zuciyarka ta raya maka wani abu. Sai dai in zuciyarka ta raya maka wani abu. Hanyar da ake bi na gwagwarmaya, za ka ga yadda Annabi Musa ya taso har ya kai ma ya cimma gaci akan Banu Isra'ila da Fir'auna yake azabtar da su. Ba kyamara za ka sa a ɗaki ko a falon ka baka ce kana gwagwarmaya. Gwagwarmaya yana haɗe da aiki ne. Surutu ba shi ba ne gwagwarmaya, zagin mutane ba shi ba ne gwagwarmaya. Aiki, furuci in bai haɗu da aiki ba, bai taɓa zama gwagwarmaya ba, sai dai ya zama ta da ƙura. Bai taɓa zama gwagwarmaya ba, sai dai ya zama ta da ƙura. Ba za ka taɓa cimma duk wani abun da za ka cin mishi ba a duniya sai ka haɗa ƙuduri da furuci da aiki. Shine rukunin imani, shine gaɓoɓin da imani yake zama. Idan aka haɗa dukkan waɗannan rukunai na imani, to furuci shi yasa mutum in zai musulunta sai ya furta, a ce mishi ka ce ashhadu, ya ce ashhadu Allah ilaha Allah ilaha illallahu illallahu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah. To sai ya zama kudiri a zuciya, kuma sai ya bayyana a cikin aiki. To nan ne ake cimma abin da za a cimma. Ba a taba ba a tarihin duniya, duk abin da musulunci ya yi kifin ko gwagwarmaya ta rayuwar duniya, wani dan gwagwarmaya wai ya karya hulansa ya zauna daga falonsa yana ma mutane magana, a'a.
Allahu Akbar.
Saboda haka Annabi Musa ya tunkari wannan kalubalen. Yana daga cikin abin da za mu ji, da kuma yadda ya samu taimakon Allah wajen kuɓutar da Banu Isra'il. Duk salo mafi saukin salo shine salo da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Sau da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ambaci Annabi Musa sai ce laukana Musa hayyar. In aka mishi abin da bai ji daɗi ba sai ce rahimallahu Musa qad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu ikon karanta daidai da kuma aiki da shi. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها. فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce thumma ba'athna min ba'dihim, sannan sai muka tayar, muka aika a bayan waɗannan al'ummomi da suka shuɗe. Mun yi bayani game da Annabi Hudu, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zo ya yi da'awa ya shuɗe. Annabi Hudu alaihi salatu wassalam ya zo ya yi da'awa ya shuɗe. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo ya yi da'awa ya shuɗe.
Annabi Shu'aibu ya yi da'awa ya shuɗe, Annabi Lut ya yi da'awa ya shuɗe. Dukkan waɗannan manzanni da suka zo, Allah ya ba da labarinsu daki-daki kafin zuwan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Allah sai ce thumma ba'athna min ba'dihim. Allah ce to bayan su sai muka tada Annabi Musa. Allah ya ce bi ayatina, da ayoyinmu, ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga Fir'auna da manyan mutanen Fir'auna. Allah ce sai muka tada Annabi Musa, muka aike shi zuwa ga Fir'auna da manyan mutanen da suke tare da Fir'auna. Shi kuma Allah haka yake, ƙauna da soyayya ga bayi shi ke sa ya tayar musu da manzo. Mutane ne ba su gane ba. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aike ka ba zuwa ga al'ummanka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce face saboda rahama da jin kai ga talikai baki ɗaya. Jin kai na Allah, rahamar Allah ke sa ya tada manzo da shari'a zuwa ga bayi. Duk wanda ya fahimci sun kuyan haka, to ba zai amfani rayuwarsa ba. Domin da yawa sukan ɗauki addini kamar wani nauyi ne da aka ɗora musu, saboda haka wani bayi da lokacin addinin, mai lokacin kuma sai ya ce sai lokaci kaza. A'a, amfanin addini a gunka wallahi ya fi amfanin numfashin da kake. Amfanin addini a rayuwarka ya fi amfanin abinci da ruwan sha a wajenka. Amma sai wadda Allah ya buɗe ƙirjinsa zai fahimci haka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aike ka zuwa ga al'ummar ka ba face don jin kai da rahama ga talikai baki ɗaya. To Allah sai ya tada Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce bi ayatina, da ayoyi. Waɗannan ayoyi su ne mu'ujizozi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Domin da yawa ba su sani ba, har fa Allah ya kashe Fir'auna, aka gama dagar da take tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, ba a ba mu Annabi Musa Attaura a wannan lokacin. Waɗannan mu'ujizozi da Allah ya bashi, irin hannunsa ya sa ko wa adkil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in.
تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ya ce wa adkil yadaka fi jaybika, Allah ya ce ka sanya hannunka a wuyan rigarka, takhruju bayda. Allah ya ce za ka fidda hannun yana haske. Annabi Musa idan ya sa hannunsa a wuyan rigansa, in ya ciro hannun, in ya ɗaga hannun, zai haska iya ganinka. Fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi. Allah ya ce cikin ayoyi 9 da zan baka zuwa ga Fir'auna da mutanensa, innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce Fir'auna da mutanensa mutane ne fasikai. To akwai sandarsa, in ya jefar da ita ta rikide ta zama macijiya. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama.
والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To duk waɗannan suna daga cikin waɗannan ayoyi da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce ka je zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi, da manyan mutanen da ke tare da Fir'auna. Ba su Hamana ba? A Suratu Gafir ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa Hamana wa Qaruna.
ولقد أرسلنا موسى وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Hakika mun aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma hujja mabayyaniya, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa hamana, da hamana, wa qaruna, da qaruna. Faqalu sahirun kadhab, suka ce Annabi Musa masihirci ne, makaryaci, saboda ba ya zo da wayannan mu'jizozin ba. To da wannan suka yi amfani wajen jefa mawawaye magana. Shine Allah ce fastakhaffa qaumahu fa'ata'u.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Allah ya ce sai suka yi wasa, yayi wasa,
قومه فاسقين.
ya rena hankalin mutanensa. To da yawa idan aka zo da gaskiya, ka tsaya ka kalli gaskiya, ka kalli ina gaskiyar za ta yi, ina za ta bi. Yana daga cikin hanyar da ake yaudarar mutanenmu, ake tabar musu da tunani. Yanzu idan da wani mutumin kirki tsayayye zai fito neman takara ko wani abu da zai yi, ko al'umma kuna da masaniya game da nagartarsa, to sai a je a nemo wani abu na saɓaninsa da matarsa, sai a gaya muku, ko kuma sai ya ɗauke hankalinku. Jama'a mun fahimta? Lecturer ne zai shiga aji ya maka lecturing akan abun da ya shafi iliminka, sai aka je aka ce maka ai yana cin bashi bai biya ba. Me ya haɗa cin bashinsa da koya maka karatu? To man sagir na daga cikin abin da ake addaban mutanenmu, su kuma 'yan duniya azzalumai abin da suke bibiya kenan. To abin da Fir'auna ya yi wa Annabi Musa kenan. To amma da yake Allah ya buɗe zuciyarsu, sai suka tsinkayi mai aka zo da shi na shari'a. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce walaƙad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa hamana wa qaruna, ila fir'auna wa hamana wa qaruna faqalu sahirun kadhab. Allah ya ce fazalamu biha, sai suka yi zalunci da waɗannan ayoyi da aka ba ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka kafirci. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ya ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan, Allah ya ce lokacin da ayoyinmu suka zo musu ƙololo a fili, duk wanda ya gansu ya san daga wajen Allah ne. Kalu, sai suka ce hada sihirun mubin, ai wannan sihiri ne a fili. Wa jahadu biha, Allah ya ce suka yi musu na waɗannan ayoyi da Allah ya ba mu Annabi Musa. Allah sai ce wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Allah ya ce amma zukatansu sun sakankance da waɗannan ayoyi, ma'ana wastaiqanata anfusuhum, zukatansu suna da yaƙini waɗannan ayoyi daga Allah ne. To me yasa suka ƙi? Allah ce zulman wa uluwa, saboda zalunci da kuma ƙin gaskiya da girman kai. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Allah ce to ka duba yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. Jama'a muna fahimta? Allah ya ce fanzur kaina kana aqibatul mufsidin, to ka duba yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. Kaga yayi daidai da wacce aya. Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Nan ma ya ce fazalamu biha fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Duk wani mabarnaci ƙarshen sa bata taba yin kyau ba, sai dai ya jima yana ɗanawa, amma ƙarshe ba zai zo da kyau ba.
Ƙarshe ba zai zo da kyau ba. Mafi zalunci da za ka yi ma rayuwarka shine ka ga gaskiya ka ƙita, ko ka yi faɗa da gaskiya, ko ka yi faɗa da wanda ya zo da gaskiya. Allah ba ya taimaki manzanninsa akan waɗannan azzalumai ba ne sai don manzannin sun tsaya akan gaskiya, su kuma azzalumin sun tsaya akan zalunci. Muna fahimta? To ga Annabi Musa ya isa zuwa ga Fir'auna, sai ya ce:
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين، حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق، قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Wakala Musa, Allah ya ce sai Annabi Musa ya ce ya Fir'aun, ya ce mishi ya Fir'auna, ba an isa wajen da'awar ba kenan? Ya Fir'aun, ya ce mishi ya Fir'auna, inni rasulun min rabbil alamin, ni aikakke ne daga Allah Ubangijin talikai, ma'ana ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai. Allah ya manzantar da ni, Allah ya annabtar da ni. Sai ce haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa al, kuma tilas, tabbas, dole ba zai yi na faɗi wata magana akan Allah ba sai gaskiya. In zo in yanka ƙarya in jingina ma Allah? Annabi Musa ya ce ba zai yi ba. Haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa al-haq, ya ce hakki ne a kaina, tilas ne, ba zan faɗi komai akan Allah ba sai gaskiya. To lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ya ma Fir'auna wannan bayani, kasan daga cikin abin da Fir'auna ya fara kada sai ce mishi alam nurabbika fina walidan.
قال ألم نربك فينا
Ina so mu fahimci wannan gaban, tana da muhimmanci.
ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Fa farartu minkum lamma khiftukum.
فررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
To ku duba zantuttukan guda biyu, me alaƙarsu? Kala ya Fir'auna, ya ce mishi ya Fir'aun, Fir'aunan nan shine lakabinsa. Inni rasulun min rabbil alamin, ya ce ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai. Ku ji fa da ya zo kiran shi ce ya Fir'aun, kaga har da ya Fir'aun. Yanzu akwai reni a cikin magana nan? Akwai bakar magana? Fir'aunan kuma suna ne na iko da mulkin, domin ai akwai sarakunan da suke da title ɗinsu. Akwai Kaisar, kamar anan ai muna da shehu, duk wanda ya mulki Borno ne ko sai a ce shehu, haka ne ba? Kaga ai title ɗinsa ne, zaka samu da sunansa daban. Idan Adamawa ne a ce Lamido. Kowanne da akwai irin abun da ake kiransa da shi. Sai ce mishi ya Fir'aun, ya ce mishi ya kai Fir'aun. Yanzu akwai walakanci a cikin kiran? Akwai musguna mishi? To kafin ya je ma Ubangiji ya ce mishi faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. In ka je ka yi magana mai tafshi. Jama'a muna fahimta? Bayan ya gabatar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi, buɗan bakin Fir'auna sai ya ce alam nurabbika fina walidan, ha ba mu rene ka a hannun mutum kana jariri ba? Me ya haɗa wannan da wancan? Amma jama'a muna fahimta? Daga ran da al'ummar mu ta gane wannan laƙanin, to za a rage bautar da ita da canza mata tunani. Yanzu abin da yake so ya nuna wa Annabi Musa ya mai butulci. A to me ya haɗa maganan ka ɗauki ɗawainiyansa, ka riƙe shi tun yana yaro, Da maganan yanzu kuma ya zo ya gaya ma gaskiya, suna da alaka? Ai gaskiya koma mahaifinka ne za ka gaya wa gaskiya. Abinda ake so kawai ka bi hanyar da ta dace, lafuzza da suka dace wajen faɗan gaskiya. Alam nurabbika fina walidan, ya ce ba mu rene ka tun kana jariri ba, wala bista fina min umurika sinin, ka zauna a wajenmu, a hannunmu, ƙarƙashin kularmu shekara da shekaru, kusan shekara 30 Annabi Musa ya a gidan Fir'aun. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, kuma kai danya danyan aikin da ka aikata kana mai mana butulci, shine wa anta min alkafirin, kana cikin masu butulci. Kun ji martanin Fir'auna? Yanzu yana da alaka da saƙon da aka zo mishi da shi? Ba shi da alaka. Kun san ya taba buge wani Bakibde wajen raba fada ko? Wa dakala almadinata ala hini gaflatin min ahliha.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Wa dakala almadinata ala hini gaflatin min ahliha. Annabi Musa ya shiga cikin Misira lokacin kafa ya ɗauke, irin lokacin kailulan nan kamar hantsi ko wani lokaci da zirga-zirga yake takaita. Fa wajada fiha rajulaini yaktatilan, sai samu waɗansu mutane biyu suna faɗa, hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi. Wannan ɗayan yana daga cikin jama'ar Annabi Musa, Banu Isra'il ne, wa hadha min aduwihi, wannan kuma yana daga cikin maƙiyansa, mutanen Fir'auna ne. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, dan uwansa da ya gan shi sai ya nemi ɗaukinsa akan abokin gaba, akan shi wannan Bakibde. Sai Annabi Musa ya shigo, ya zo yana ƙoƙarin zai raba faɗa, shi wannan mutumin Fir'aunan sai ya bankaɗe shi. Allah ya ce fa wakaza Musa, sai ya dunkule hannu ya dake shi, fa qada alaihi, sai ya jefar da shi gawa. Annabi Musa da ya gani kale ce hada min amali shaitan, ce wannan aikin shaitan ne, zuciya ce ta kwashe, innahu aduwwun mudillun mubin. To wannan maganar tun fa bai zama manzo ba, tun yana waɗancan shekaru, to yau kuma ya zo da'awa an tada magana. Jama'a kuna fahimta? To duk inda azzalumai suke haka ne. Saboda haka wani abun idan an ga mafita ce, to za a tafi nemo wani ɓoyayyen abu ne na tsawon shekara da shekaru domin a tatile ka a wannan nasara da ka sa a gaba. Wannan su Fir'auna suka sunanta wannan tsari.
Allah ya saka da alheri.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, ka aikata wannan danya danyan aikin kana mai mana butulci. Kala sai ya ce fa'altuha idan wa ana min ad-dalin. Annabi Musa ya ce tabbas na aikata, amma a lokacin ba shari'a a hannuna. Ina magana ya kare. Da kai ma ba manemin mata ba ne, ka ce eh na tuba. Ina magana ya kare. Da ba kana zuwa waje kaza ba, eh na bari, na bari, yanzu wa'azi na zo ne. Ba magana ya kare ba. Kana ya ce musu fa'altuha idan, eh na aikata shi a wannan lokacin, wa ana min ad-dallin, a lokacin ba shirya a hannu. Fa farartu minkum, sai na gudu daga cikinku, lamma kiftukum, lokacin da na ji tsoron kar ku kawo mun farmaki. Ai wani ne ya samu Annabi Musa ya ce mishi ka gudu, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka, manyan gari suna mitin da su kashe ka. Yace to sai na gudu. Lamma kiftukum fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. To yanzu Allah ya ban hukunci, ya sa ni a cikin manzanni.
Kun ji martanin? Sai ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Sannan waccar ni'iman da kake cewa ka mun, ka goye ni, ka riƙe ni, ka ɗauki ɗawainiya na tsawon shekara da shekaru, su ne kake goranta mu? Ya ce mishi bayan ka bautar da 'yan uwana banu Isra'il. Gwamnati duk ta maka abin da ta maka, amma ta cutar da al'ummarka, akwai riba a cikin? Ya ce wa tilka ni'imatun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da yan uwana banu Isra'il, in shekara 100 ka mun hidima. Annabi Musa ya ce ai hidimar banza ce. To shi mai manufa haka yake, bai taba ganin gwamnati ya samu mota, ya samu gida, ya samu dukiya, ya samu kaza, matuƙar al'ummarsa suna cikin wahala ba. To amma yau daga an ba mutum kyautan 406 sai ka ji shi a gidan rediyo. Ya je yana cewa tun da ake gwamnati a jihar mu ba a taɓa gwamnati mai alkhairi irin wannan gwamnatin ba. Eh, an ba shi mota da zai shiga, ko an ba shi miliyan 5 ko miliyan 20. Ba taɓa gwamnati irin gwamnatin ba. Kai ne gwamnatin? Gwamnatin kai kaɗai take mulka? In ta maka shine ta ma kowa? In ta sauke naka ta sauke na kowa? Martanin da Annabi Musa ya mero Fir'auna kenan. Amma kuna fahimta? Saboda ka duk lokacin da wani ya zo ya faɗi gaskiya, kar ka yadda a ɗauki hankalinka daga gaskiyar da wani abu. Abin da aka zo da shi na gaskiyan, ka duba gaskiya ce. Eh, in gaskiya ce, ko a bakin wa ta zo ka ɗauke ta gaskiya ce. Ko a bakin wa ta zo ka ɗauke ta gaskiya ce. Idan ƙarya ce, duk wanda duk kirkinsa, duk salaharsa, duk nagartar mai nagarta, in abin da ya faɗa ba daidai ba ne, ka ajiye ta. Jama'a mun fahimta? Kuma ya ce ma Fir'auna hakikun ala Allah a ƙula alallahi illa haq. Ya ce ba zai taɓa yiwuwa in faɗi wata magana akan Allah ba sai gaskiya. Yana daga cikin ƙofa mafi girma da in ka buɗe wa kanka to halaka ta har abada ce, shine magana akan Allah ba tare da ilimi ba. Karka yadda magana akan addini magana ne akan Allah. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ce kul ka ce innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta dukkan dangin alfasha, ma zahara minha wa ma batan, na fili da na ɓoye. Duk alfasha Ubangiji ya haramta, wadda za ka yi a fili da wadda ake a ɓoye. Wal isma wal bagaya, da kuma dukkan sabon Allah da kama karya, zalunci akan mutane, bigairil haq, ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, da kuma yin shirka wa Allah abin da bai saukar da dalili a kansa ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma yin magana akan Allah bisa abin da ba ku da sani akai. Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan matakai ne guda huɗu, maratib ne guda huɗu da Allah ya ɗora laifuffuka a kansu. Matakin farko alfasha, alfasha, alfasha. To amma duk munin alfasha shi kuma mutum yana yi wa kansa ne, in yayi zina wa kansa yayi. Duk abin da zai aikata na alfasha, to akwai wal isma wal bagaya, shine zaluntar mutane. To shi kuma ya fi wannan tsanani, domin shi bayan ka zalunci kankan kuma ka yi ta'addanci akan bayin Allah.
Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, sai shirka da Allah. Na ƙarshe sai ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, sai kuma magana akan Allah kan abin da ba ku da ilimi. Duk inda kaga shirka kwai da ya kyankyashe ta, zaka samu magana ne akan Allah ba ilimi. Daga nan shirka take fitowa. Abu ne za a kirkiro shi sai a jingina shi ga Allah. Shi yasa Allah ya jan kunne, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib.
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ce kar ku dinga saran duk abin da ya zo muku, duk abin da harshen ku ta siffanta ku dinga faɗa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, litaftaru ala Allahi alkadhib, don ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Ta haka munanan ababa suke shiga. Saboda haka magana akan addini ana yin sa ne bisa ilimi. Magana akan addini ana yin sa ne bisa dalili. Duk wanda zai kirkiri wani abu ya jingina shi ga addini, to kirkira ne ka jingina shi wa shari'ar Allah. Jingina wa shari'ar Allah, jingina wa Allah ne. Saboda ka duk waɗannan su Lata, su Uzza, dukkan waɗannan ababa da kaga ake bauta musu koma bayan Allah, wallahi kirkira ne aka kirkire su. To mafari shine magana akan Allah babu ilimi. To Annabi Musa ya ce hakki ne a kaina, ba zan faɗi wata magana akan Allah ba, ya ce sai gaskiya. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum, ya ce kuma na zo muku da hujja bayyananniya daga Ubangijinku. Sai ya ce fa arsil ma iya bani Isra'il, ya ce wa Fir'auna ka sake yan uwana bani Isra'il tare da ni, ka sake musu mara. Fa arsil ma iya bani Isra'il, ka sake bani Isra'il, ka daina azabtar da su. Wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su. Domin banu Isra'il sun shiga wani kangi a lokacin mulkin Fir'auna. Mun karanta sanadiyar shigowansu Misira lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ya zama mai iko a ƙasar Misira. Ba ya ce ma 'yan uwansa wa atuni bi ahlikum ajma'in, to sai suka shigo. Malaman tafsirin Alkur'ani sun yi saɓani menene dalilin gallaza wa banu Isra'il da Fir'auna ya yi ta yi har nan Allah ya aiko Annabi Musa. Ɗaya daga cikin aikinsa shine ya 'yantar da banu Isra'ila daga wannan bauta da Fir'auna ya jefa su a ciki. Waɗansu malamai suka ce mafarki ya yi, wata wuta ta taso daga Baitul Maqdis ta zo ta cinye Misra, amma bata ci banu Isra'il ba. Da ya nemi fassarar mafarkin sai aka ce mishi mulkin Misra zai koma hannunsu ne. Sai ce to bari ya ɗauki matakin gaggawa. Waɗansu malamai suka ce a wasiya Annabi Ibrahim ya musu, a cikin wasiyar cewa mulkin Misira zai faɗi a hannun ɗaya daga cikin 'ya'yan banu Isra'il, shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ai su banu Isra'il 'ya'yan Annabi Yaqub ne. Kaga jikoki ko tattaɓa kunne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan wasiya ta Annabi Ibrahim suna tattauna ta a tsakaninsu har abun ya yi likin ya tafi kunnen Fir'auna. To shine sai ce bari ya ɗauki wannan matakin. An kawo dalilai daban-daban. Waɗansu malamai suka ce a'a, kawai ya ga sun fara ƙarfi ne a Misra, ya ce to bari ya daƙile wannan ƙarfinsu. Shine a Suratul Qasas ne nake ji Allah ce inna fir'auna ala fil ardi.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Allahu akbar. Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi daga wa tajabbara fi ardi Misra. Allah ya ce kun ga fir'auna yayi kama karya a Misra, yayi ta'addanci a ƙasar Misra. Wa ja'ala ahlaha shi'an, sai ya kasa mutanen Misra jama'a jama'a, akwai nashi akwai wanda ba nashi ba. Waɗannan azzalumai ma ba haka suke yi ba. Eh, akwai jama'arsa akwai ba jama'arsa ba. Ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum, yana raunanar da wani yanki daga cikinsu, su ne banu Isra'il da ake bautar da su, ake walakanta su, ake musu kisan kiyashi. Yudabbihu abna'ahum, yana yanka ƴaƴansu maza da rai, wa yastahyi nisa'ahum, sai bar musu mata da rai. Innahu kana minal mufsidin. Allah ce fir'auna na cikin manyan mabarnata. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ardi. Allah ya ce mu kuma, inji Allah, muna nufin mu yi baiwa, mu yi gata, mu zama gatan waɗanda ake raunanarwa a ƙasar Misira. Wa naj'alahum a'imma, mu sanya su su ne jagororin Misira. Wa naj'alahum alwarithin, mu sanya su su za su gaji mulkin Fir'auna. Wa numakkina lahum fil ardi, mu kafa su a cikin Misira. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce mu nuna wa fir'auna da hamana da rundunoninsu abin da suke tsoron sa ya tabbata. In Allah ya ce eh, akwai mai cewa a'a? Babu. Allah ce to za mu nuna musu. To shine ce an arsil ma'iya bani Isra'il, ka sake fa arsil ma'iya bani Isra'il, ka sake banu Isra'il tare da ni, ma'ana ka sake banu Isra'il daga bautar da kake bautar da su. A wani gu ya ce fa'atiya fir'auna faqula inni rasulu rabbil alamin.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
An arsil ma'iya bani Isra'il.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Na'am. A suratu Taha kuma ya ce fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
wala tu'adhibhum. Allah ya ce fa'atiyahu, ku biyun nan Annabi Musa da annabi Harun, Allah ya ce ku zakke wa fir'auna, faqula ku ce mishi inna rasula rabbika, mu biyun nan manzanni ne na Ubangijinka. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibhum, ka saki banu Isra'il tare da mu, ma'ana ka daina azabtar da banu Isra'il, ka yantar da su. Wala tu'adhibhum, ka daina azabtar da su. Qad ji'naka bi ayatin min rabbik, mun zo maka da aya daga Ubangijinka. Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Ba wannan shine jawabin Annabi Musa ba? To za ku ji kuma martanin da Fir'auna yi. So yana daga cikin abin da ke ban ƙaye da Alƙur'ani, wallahi shine wayar da kai. Za ka ji abin da shari'a za ta zo da shi, sai ka ji ɓatacce inda ya karkata daban. To kullum al'umma ta waye akan hanyar gaskiya ita ce mafita, to kuma kowa ya yantu a rayuwa. Daga ran da ka gagara fahimtar haka, ba za ka taɓa fita daga ƙangin bautan wani Allah ba, ba za ka taɓa yantuwa. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah saka da alkhairi.
Amin.